Wani hali ake ciki akan batun sayar da uranium da ƙasar Jamhuriyar Nijar take shirye-shiryen yi? Haka zalika, wani ƙalubale ake fuskanta akan sanarwar da kamfanin Orano ya fitar akan ita gwamnatin ƙasar da Jamhuriyar Nijar? Labaran mu ne za mu ba da ƙarfi a wannan ɓangaren, amma akwai muhimman bayanai wanda suke da matuƙar muhimmanci ga ƙasar mu da kuma wasu abubuwa da suke faruwa a cikinta. Labaran zai tsaya a iya cikin gida ne yau ba tare da fita waje ba. Za mu fara da batunmu na yadda aka tarbi shugaban ƙasa a fili ko sansani na Bagaji a ziyara ta musamman da ya kai ga iyalan jami'an tsaro a babban birnin ƙasar a ranar jiya Asabar. Ziyara ta musamman wadda ya samu tarbo na musamman daga Firaministan ƙasa da wasu manyan makarrabai na gwamnati, ciki har da gwamnan jihar Yamai da shi kanshi Ministre de Defense na ƙasa, Janar Salifou Mody. Wannan ziyara tana da matuƙar muhimmanci, shine babban dalilin da ya sanya muka ce za mu yi ƙarin haske a kai domin mu ƙara fahimtar da mutane abubuwan da wannan ziyara ta ƙunsa. Haka zalika za mu ga wasu abubuwa wanda suke da matuƙar muhimmanci, mu tsaya mu kalle su domin akwai darasi a ciki.
Excellence, Monsieur le Général d'armée, Président de la République, chef de l'État, chef suprême des armées, les honneurs vous sont rendus par un détachement composé de la musique principale des forces armées nigériennes, du drapeau national et sa garde, des trois sections de l'armée de terre, le tout sous les ordres du capitaine Abdel Ibrahim, commandant la deuxième compagnie parachutiste. À votre Excellence.
Comme au précédent.
Kamar da yadda muka gani, wannan sansani ne na musamman na jami'an tsaro, inda a wannan sansani ne aka haɗa gagarumin taron, wanda ya samu tarbe na musamman daga iyalai na jami'an tsaro wanda suka kwanta dama game da matansu da 'ya'yansu. Akwai abubuwa na matuƙar muhimmanci kamar yadda kuke gani. Sun sanya hijabai, wasu da huluna, domin nuna goyon baya ga gwamnatin ƙasa. Da ƙarasawar shi rumfa ko kuma sansanin da aka keɓance ma matan, shugaban ya samu tarbo na musamman kamar yadda aka yi mishi a wasu sassa na cikin ƙasa, inda suka tarbe shi da karramawa da wasu muhimman abubuwa a cikin kore, wanda wanne yana nuni da cewa tarbe ne na musamman aka yi ma shugaban ƙasar domin karramawa da kuma nuna al'ada ga shugaban ƙasa. Shugaban ƙasa ya amsa kuma ya nuna jin daɗin shi inda ya samu tarbe na musamman daga matan. Ƙananan yaran da aka tarbe shi da su da farko sun yi hoto domin nuna zumunci. Haka zalika daga bisani shugaban ya biyo sun gaisa domin ƙara girmama su mata wanda suka jajirce wajen ba da duk abin da ake buƙata wajen kafuwar jami'an tsaro da kuma lokacin da mazajen su suke raye, inda suka ba su goyon baya 100% domin a ci gaba da yin aiki domin ƙasa. Abubuwa ne masu matuƙar muhimmanci a cikin wannan wuri. Lokacin da shugaban ya ƙaraso, an yi wani gagarumin wani biki da bushe-bushe wanda yake da nuni kamar irin wato abu ne dai wanda yake nuni da cewa sun yi farin ciki da kasancewar shugaban ya ziyarce su ko kuma ya samu damar halartar wannan babban taro da suka haɗa wa junansu. A ɓangare ɗaya kuma, lokacin da shugaban ya ƙarasa, an yi wani gagarumin biki ko kuma wani gajeren biki wanda yake nuni da irin farin cikin da su kansu suka tsinci kansu kasantuwar ƙarasawar ta shugaban ƙasa. Darasin da yake cikin wannan bidiyon, kowa ya gani dai yanda a ƙasar mu muke cikin wani yanayi wato na samar da zaman lafiya mai ɗorewa a cikinta. To kenan akwai buƙata ta musamman ga ƙasar tamu ya zamanto akwai haɗin kai mai mahimmanci tsakanin gwamnatin CNSP da shi kanshi shugaban ƙasar. Wato kowa ya sani dai a rayuwar nan, duk wanda yake da iyali, musamman ma ƙananan yara da iyalai ko kuma mata, Yana tunanin halin da za su iya tsintar kansu lokacin da aka ce ya waye an waye gari babu shi a raye. Wannan abu yana daga cikin muhimman abubuwan da ya sanya gwamnati take ci gaba da nuna kulawa da ƙara janyo iyalan jami'an tsaro a jika. Ta nuna musu cewa su 'yan ƙasa ne kuma su abun a girmama ne a cikin ƙasa. Hakan ya sanya lokaci ba lokaci shugaban yake ware abubuwa ko kuma yake yin wasu abubuwa na a zo a gani akan jami'an tsaro wanda wato akan iyalan jami'an tsaro wanda suka kwanta dama, wasu kuma tun suna raye. Gwamnatin ta CNSP take ware abubuwa masu muhimmanci domin a miƙa su ga su jami'an tsaron ko kuma su iyalan jami'an tsaron. Wato idan muka fahimci hikimar da take cikin wannan abin, ɗaya ce zuwa biyu kuma mai matuƙar muhimmanci. Ba za ta wuce a yi abubuwan da su jami'an zai kasance a ransu babu wani tunani ko tsoron wani abun da zai iya faruwa da su lokacin da aka waye gari cewa ba su raye. Wannan shine babban dalilin da ya sanya gwamnatin ta CNSP take yin duka abin da ya kamata domin ta ga ta yi wannan, wato ta yi abin da zai kwantar ma da su kansu jami'an tsaron hankali. Daga ƙarshe kuma shugaban ya samu kyauta ta karramawa ta musamman daga su wato ƙungiyar na iyalai na jami'an tsaro. Wato wata kyauta ce namu na gargajiya ko kuma namu na al'ada na ƙasar Jamhuriyar Nijar wanda muke bayarwa ga mutum domin nuna girmamawa, musamman ma idan ya yi abubuwan a zo a yaba mishi. Wannan kyauta dai bayan da aka bashi an yi photo de famille. A lokacin da suka tattaru, shugaban ya yi musu gajeren jawabi inda ya jinjina musu da ƙoƙarin da suka yi, musamman ma akan abubuwan da suka yi na kula da kansu da kuma yin sana'a da dabaru wanda suke taimaka musu su riƙe kansu da abubuwa wanda ba sai sun dogara da wani ba. Wannan yana daga cikin hikimomi da dabara da shugaban ya nuna cewa wannan abu ne mai ɓullewa. Daga bisani kuma shugaban ya halarci runhuwa ta musamman inda aka yi baje kolin abubuwan da matan suke kirkirawa a gida, wato abubuwa ko kuma abin da suke kirkirawa kama daga abinci da kuma kayayyakin marmari wanda matan suke amfani da fikira da ƙwarewa irin tasu suna yi domin hana ma kansu zaman banza ko kuma domin samar ma da kansu abin da za su dogara da kai. Wannan yana nuni da cewa su kansu iyalan na jami'an tsaro sun nuna ma shugaban ƙasa kan cewa ba su dogara da kowa ba, suna yin duka abin da ya kamata domin su dogara da kansu ba tare da ɗora ma kowa wata diya ko kuma wasu abubuwa wanda ba su dace ba. Sun samu yabo da jinjinawa ta musamman da shugaban ƙasa, wato da shi da gwamnatin shi. Lokacin da aka kammala taron an yi photo de famille a matsayin ajiyewa a ɓangaren tarihi. Idan muka kewaya kuma region ɗin Agadez, tarin matasa ne masu ƙarfi a jiki suka gudanar da wani aiki na musamman a cikin region ɗin Agadez. Aiki ne na musamman na yi ma gari kwalliya da kuma yi musu tiles, wato sa ma bakin titi tiles domin ƙayatar da gari da kuma nuna cewa wannan abu da ake al'amari ne na Labusanino. Zancen ƙasa. Kowa ya ga yadda garuruwa ko kuma jihohi lokaci bayan lokaci suke al'umma cikin gari, musamman ma matasa maza da mata, suke fitowa su nuna irin goyon bayan su ga gwamnatin ƙasa da kuma cewa garin su garin su ne. Wannan dalilin ya sanya ƙungiya ko dandazon matasa fararen hula suka fito suka nuna goyon bayan su ga ƙasa, inda suka zo tsaf suka gyare wasu wurare da tiles irin wanda ake sawa a bakin titi domin ficewar mutane. Wannan yana daga cikin hikimomin da gwamnati take domin gyara ƙasa da hannun ɗan ƙasa. Ba wai gwamnati ta ware kuɗin ba ne take gani da asara, idan har ya kasance al'umma suna da zimmar da za su iya zauwa a gyara da su, to zai zamanto suna daga cikin wanda za su iya hanawa a lalata ko da wanda bai jin magana ya zo zai lalata. Wannan yana daga cikin hikimomin da ya sanya gwamnati take ƙara ƙarfafa al'ummar ƙasa ya kasance da su da sa hannunsu ake gina ƙasa, domin hakan zai sanya a rage yawan lalata kayayyakin gwamnati da ake ko kuma a rage ɓarna da ake yi a cikin ƙasa ta ba gaira ba dalili. Domin kowa ya san wannan yana daga cikin ɗabi'unmu na 'yan Nijar, kawai a yi aiki daga bisani kuma wata tawaga ta matasa fusatattu wanda ba su san abin da suke ba su zo su lalata aikin ba tare da laifin baki ko na hwar ba. Amma kasantuwar matasa su suke yin aikin, to ba shakka za su ringa hanawa lokacin da za a lalata. Yanzu kuma batun ya dawo kan maganar uranium. Kowa ya gani a makon da ya gabata ko a makon nan da yake shirin karewa, gwamnatin CNSP ta fara fitar da tarin uranium ɗin ta kimanin ton 100,000 da yake ma'aikatar Somaïr wadda take region ɗin Agadez, yankin Arlit. Akwai wasu muhimman bayanai wanda suke nuni da cewa kimanin ton 100 da wasu 'yan kai ne aka fitar a ranar Laraba da ta gabata, wanda wannan yake nuni da cewa gwamnatin ƙasar tana shirye-shiryen sayar da shi ga ƙasashen da suke buƙatar su. Sai dai kuma tashin wayewar garin Alhamis muka samu wata sanarwa wadda ko kuma wata takarda wadda take nuni da cewa Ma'aikatar Orano, korarriyar ma'aikata daga ƙasar Nijar zuwa ƙasar Faransa, ta fitar da sanarwa kan cewa ba da sa hannunta ba aka fitar da tarin uranium ɗin da yake cikin ƙasa. Kuma ta kira da cewa gwamnatin CNSP ta karya dokar kotu wadda ta hana mata fitar da shi ko sayar da shi ba tare da sahalewa ta ita Orano ba. Wannan abu ne wanda ya kamata mu fahimci wasu abubuwa daga ciki. Da farko dai, kowa ya sani ma'aikatar Orano ma'aikata ce ta ƙasar Faransa wadda sama da shekara 46 ta yi a cikin ƙasar Nijar tana kwasa arziki na ƙasar. Sai kuma aka waye gari suka samu dakato ko kuma tasgaro na tsaiko daga gwamnatin CNSP, har ma ya kasance an amshe lasisin su da kuma wasu muhimman abubuwa ko kuma ikon sarrafawa daga hannunsu zuwa ƙarƙashin sarrafawar gwamnati. Wannan ya sanya suka ruga kotun koli ta duniya, inda aka ba su lamani akan cewa lalle sai sun amince gwamnatin CNSP za ta iya sayar da uranium ɗinta haka ko wata ƙasa. Wannan ya sanya suke ganin cewa gwamnatin ba ta da wata dama ko izinin da za ta sanya ta taɓa uranium ɗin ƙasar ba tare da sa hannunta ba. Kamar yadda kuka ji ko kuma kuka gani, shugaban ƙasa da bakin shi ya bayyana cewa babu wata ƙasa ko kotu da Nijar za ta saurara kafin ta sayar da arzikinta. Shugaban ya bayyana cewa arzikin Nijar ne, kuma Nijar ita take da damar ta sayar da shi ga abin da take so. To, abin da ya kamata mu fahimta a cikin nan, irin tasgaro ko kuma irin illar da yake akwai a cikin irin wannan abu wajen irin kiran da kotu take yi akan ka a yi abu kaza idan aka waye gari gwamnati ta yi. Abu kaɗan daga cikin abubuwan da ba zai huce a ce an farko ba ko kuma takunkumi wasu ƙasashe za su iya sanya ma ƙasarmu a matsayin ta karya doka ko kuma wasu abubuwa makamantan wannan. Kuma yana daga cikin manyan dalilin da ya sanya gwamnatin ta Nijar ko kuma ƙasashen AES suka fice daga babbar kotun sauraron ƙara ta ƙasa da ƙasa a watannin da suka gabata. Domin a halin yanzu ita kanta kotun da ta hana ma Nijar damar fitar da shi wannan uranium ɗin, Nijar ba ta ƙarƙashin kulawarta. Saboda haka ba ta da iko ko lamanin da za ta ce ma Nijar ta yi kaza ko ta saurari ƙaran Nijar ba. Wannan yana daga cikin hikimomi. A ɓangare ɗaya kuma, Nijar za ta iya fuskantar takunkumi daga wasu ƙasashe, duk da cewa har zuwa wannan lokaci Nijar ɗin tana cikin takunkumin wasu ƙasashe wanda suka lafka ma ƙasar ta jamhuriyar Nijar a kwanakin da suka gabata ko kuma shekarun da suka gabata, lokacin da ta dawo kan tafarki na mulkin soji. Kuma idan za mu diba abin da zai iya zuwa ya zo a ɓangare ɗaya kuma, za mu iya cewa babu wata kasada ko risk da yake akwai a wajen matakin da gwamnatin take shirin ɗauka, domin Nijar yanzu tana da tsayayyun abokan mu'amala wanda a kowane lokaci suna shirye su yi duka abin da Nijar take buƙata, musamman ma wannan tarin arzikin da ƙasashe masu buƙata suke gani akwai shi a ajiye. Kowane lokaci a shirye suke su ba da duka abin da ake buƙata domin su mallaki wannan tarin arziki. Misali kamar ƙasar Iran da kuma ƙasar Rasha. Wannan ƙasashe guda biyu suna daga cikin ƙasashen da suke haba-haban sayan wannan abu. Haka zalika akwai wasu rahotanni wanda suke nuni da cewa ƙasar Turki ita kanta tana daga cikin ƙasashen da suke zawarcin siyan wannan al'amari, wato ko kuma siyan wannan dukiya. A duk lokacin da Nijar ta fito da shi ta ce tana son sayarwa, ko da kuwa ƙasashen duniya za su sanya musu ido ko kuma za su hana su saya, amma ba shakka za su saya kuma za su bayyana ma duniya kan cewa sun saya. Wannan shine halin da ake ciki kenan, amma har zuwa wannan lokaci gwamnati ba ta fitar da wata sanarwa ba. Kuma wasu bayanai ma suna nuni da cewa ita kanta Orano kin, abin da ya sanya take magana uranium kin akan cewa an fitar da shi a ranar Laraba da ta gabata, suna zargin cewa abin yana wurin ko bai wurin ne. To suna jira su ji gwamnati ta ce i ko kuma su ce a'a, domin su samu bayanai ko kuma su san halin da ake ciki a wannan lokaci. Amma kasantuwar cewa gwamnatin CNSP tana da ilimi da masaniya ko kuma tana da dogon nazari akan abubuwan da suke faruwa ko kuma sun yi karatun wannan mutanen, to har yanzu ba su ce open ba akan al'amarin wannan ba. Rahotanni ne dai kawai na bayan fage suke yawo, kuma muke amfani da su domin mu zakulo na gaskiya. Duka abin da yake faruwa dai, idan kun kasance da tashar Zandar TV Pentcat, insha Allahu za ku samu cikakkun rahoto ba tare da rasa kowane al'amari ba ko kuma kowane rahoto a kai ba.